Akpabio ya musanta hannun ƙwace nasarar Sanata Elisha Abbo da kotu ta yi. Sojojin Isra'ila sun ce sun kai hari ta sama a Lebanon. Masu sayar da shanu sun koka kan wa'adin barin kasuwa da gwamnatin Abia ta basu. Ƙungiyar ƙasashen Musulmi za ta yi taron gaggawa kan rikicin Gaza.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da muke kawo maku cikakkun labaran duniyar a Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Nafisa Ibrahim Hassan Gusau. Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio ya yi watsi da zargin da Sanata Elisha Abbo ya yi na cewa yana da hannu a ƙwace nasararsa da kotun ɗaukaka ƙara ta yi a ranar Litinin. Da yake magana da manema labarai, mai magana da yawun shugaban Majalisar Dattawa, Iseme Iyabo, ya ce ba shi da hannu a hukuncin da kotun ta yanke. Iyabo ya ce abin takaici ne idan Abbo ya yi zargin cewa da hannun Akpabio a ƙwace nasararsa, yana neman wanda zai ɗora wa laifin ne kawai. Tun da farko dai, bayan ƙwace nasararsa da kotun ɗaukaka ƙara a Abuja ta yi, Sanata Abbo ya yi zargin cewa Godswill Akpabio na da hannu a lamarin. Hukuncin na nufin Mr. Abbo ya bar Majalisar Dattawan Najeriya kenan, kasancewar ita ce kotun ƙarshe da ke da hurumin sauraron ƙorafin zaɓen 'yan majalisa, ma'ana babu sauran ɗaukaka ƙara. Rundunar Sojan Isra'ila ta ce ta kai hare-hare ta sama a Lebanon kan ƙungiyar Hezbollah. Rundunar ta ce ta kai harin ne kan kayayyakin sojin a wani martani na hare-haren da ƙungiyar Hezbollah ke kai mata. Haka zalika, rundunar ta fitar da wani bidiyo da ya nuna yadda ta lalata wasu gine-gine. Hakan ya zo ne sa'o'i bayan ministan harkokin wajen Iran ya yi gargaɗin cewa Isra'ila za ta fuskanci mummunan hare-hare daga sauran ƙungiyoyin da ke yankin idan ba ta daina abin da take ba. Tun da farko Isra'ila ta ce ta kwashe gwamman mutanen da ke kusa da iyakar Lebanon. 'Yan Arewa masu sayar da shanu a kasuwar Lobata Garke da ke ƙaramar hukumar Umunneochi a jihar Abia sun roƙi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na da su shiga tsakani tare da yin kira ga gwamnatin jihar Abia da ta janye wa'adin kwanaki 14 da ta basu. Mataimakin shugaban masu sayar da shanu a Lobatan, Buba Abdullahi Kidimore, wanda ya jagoranci sauran shugabannin zuwa ofishin ƙungiyar haɗin kan ƙasa NCM da ke Kaduna, ya ce sun je ne domin koka kan takardar korarsu da gwamnatin jihar Abia ta bayar na su fice daga kasuwar. Mataimakin shugaban ya ce sun kasance 'yan ƙasa masu bin doka da oda kuma suna gudanar da sana'o'insu na halal tsawon shekaru a jihar kafin wa'adin da aka basu na su fice saboda zargin shigar da masu aikata laifuka a tsakaninsu, zargin da tuni suka musanta. Da yake mayar da jawabi, shugaban ƙungiyar Northern Consensus Movement na NCM na ƙasa, Dr. Auwal Abdullahi, ya bayyana ƙudurinsa na tashi tsaye don magance matsaloli da za su janyo 'yan kasuwa 'yan Arewa su riƙa fuskantar wulaƙanci a Abia ko wani ɓangare na jihohin Kudu. Ƙungiyar ƙasashen Musulmi za ta yi taron gaggawa kan rikicin Falasɗinawa. Wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar ta ce za ta gudanar da taron ne ranar Laraba a birnin Jidda.
Taron zai kuma tattauna kan irin barazanar da rikicin yake da shi ga fararen hula. Ƙungiyar ta OIC za ta duba kuɓutar ɗaukar matakan da suka dace wajen ganin rikicin bai yaɗu zuwa maƙwabta ba, da kuma tabbatar da ganin cewa zaman lafiya ya ɗore a yankin. A duka-duka ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, da kuma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Nafisa Ibrahim Hassan Gusau, ni da na karanto na gabatar ke cewa muni lafiya.